ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau ita ce 27 ko? 27 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444. Yau ita ce ranar 17 ga watan 5 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Uthman ibn Affan da ke nan Gimbiya Street a nan Area 11, babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na fannu ta'amul bainar zaujain, wato littafin da yake mana bayani akan tsarin zamantakewar aure. To idan 'yan uwa ba a mance ba, mun tsaya ne wato a darasi na 11 ko? Ni dai nawa ya nuna darasi na 11 muka tsaya. Mun yi darasi 10, wannan shine darasi na 11 a cikin wannan littafi. A baya mun yi karatu ne akan gaɓoɓi da dama ko? Ina ga wannan darasi na 12 ne. Ga darasi na 12, darasi na 12, darasi na 11, darasi da yake magana akan la tukhasim inda kulli sagiratin wa kabira. Kar ka mai da matarka abokiyar faɗanka akan ƙaramin abu da babban abu. Ana ganewa? Mace tana samun dama, mace takan samu sa'a akan mutum idan kowane abu ya taso sai ya yi faɗa da ita, to ta samu dama ta rena shi. Don haka malam ya ce la tukhasim inda kulli sagiratin wa kabira. Wannan mun riga mun ji bayani a baya ko? To sannan mun ji cewa ka mai da tattaunawa tsakaninka da matarka ya zama azban, tattaunawa mai daɗi. Idan tattaunawa mai daɗi a cikinta babu neman ƙure, ba neman laifi, ba tono baya, magana mai daɗi za ku yi tsakaninku don ka fahimce ta, ita ma ta yi mai ta fahimce ka. To duk waɗannan darussa idan 'yan uwa za ku tuna mun yi su a baya. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi shafi na 26, shine ko qaddim haqqaha ala hawayatika. An ga wajen? Ka gabatar da haƙƙin matarka akan jin daɗin ranka ko akan buƙatarka. Kar ku manta, a cikin aure akwai haƙƙi, akwai wajibi. Akwai me? Haƙƙi, akwai wajibi. Abinda kuke ce ma rights and responsibilities. Rights and responsibilities. Akwai abin da haƙƙinka ne a baka. Ana ganewa ko? Dole mace ta ba da shi. Akwai abin da responsibility ne a kanta ta yi shi. Akwai abin da haƙƙinta ne dole ka bata. Akwai abin da yake nauyinka ne na yaran naku, responsibility ne da ya kamata ka yi. To idan aka zo ɓangaren jin daɗinka, buƙatuwarka ta jin daɗi, sai suka ci karo da haƙƙin matarka, yanzu ya za a yi? Wannan haƙƙin matarka ne da ya zama wajibi ka bata, sai wannan haƙƙin ya ci karo da wani jin daɗi da kake so daga wurinta, to sai ka gabatar da haƙƙinta akan jin daɗinka. Mun gane magana? Jama'a, mun fahimci matsalar? Karatun zai fito fili. Yake cewa ƙaddim haƙƙaha Ala hawayatika, ka rinjayar da haƙƙin matarka akan buƙatun zuciyarka. Bi ma'ana, la taj'al min hawayatika sayfan yabturu haqqa zawjatika. Kar ka mai da son jin daɗinka ya koma wani takobi da za ka yi amfani da shi ka girbe jin daɗin matarka, wato haƙƙin matarka. Kar ka yi amfani da son jin daɗin zuciyarka ka mai da shi wani takobi wanda za ka yi amfani da shi ka girbe haƙƙin matarka. Domin shi haƙƙi ba wanda yake iya kau da shi sai mai shi. Ku lura da wani abu, idan aka ce wannan abu haƙƙi ne, ba mai iya kau da shi sai mai haƙƙin. Yanzu tun da haƙƙinta ne shari'a ya bata wannan haƙƙin nata ne. Kai kuma yanzu wannan abin naka bai wuce mustahabi ba ko ya kamata, amma bai cikin haƙƙoƙinka. Da haƙƙinka ne ya ci karo da haƙƙinta, sai a tsaya a duba, domin haƙƙi da haƙƙi ake magana. Nan kuma ana magana ne haƙƙin matarka da jin daɗinka, to sai ka rinjayar da haƙƙin matarka akan son jin daɗinka. Jama'a, mu fahimci wannan gaba? Don haka malam ya ce, la taj'al min hawayatika saifan yabturu haqqa zawjatika. Kar ka sanya son jin daɗinka ya zama wani takobi da za ka yi amfani da shi a wajen datse haƙƙin matarka. Fa'iza kana laka ragbatun fit tarwihi an nafsika, idan kana da 'yar buƙata na ɗan wani luxury kuke cewa ko wani ɗan jin daɗi a ranka. Kun gane yaren da malam magana da shi? Malam ya yi mana wani yare. Misali, kana buƙata matarka taimaka massage. Massage baya daga cikin haƙƙi, a ba haƙƙi ba ne. Yawwa, ba inda aka ce haƙƙin miji akan mata daga ciki akwai massage, a'a, ba haƙƙi ba ne. Amma yana daga cikin abin da zai ƙara muku soyayya, yana daga cikin litaskunu ilaiha, ku samu natsuwa da matanku. Matar da take wa mijinta massage, malam, ba ta ɗaya da wanda ba ta massage. Kaga massage kai malam wani sirri ne. Eh, amma ba mai gane wannan sai mai mace fiye da ɗaya. Eh, mai mace ɗaya bai cika ganewa ba. To ai gefe ɗaya ya sani. Don in kana da mata biyu ko uku ko huɗu, nan ne akwai inda so kake ma ka je kwana saboda kana shan massage lafiyayye. Wato da a ce matanmu za su gano sirrin yi wa miji massage, abin da Bahaushe ke ce tausa, matanmu su gano sirrin tausa. Idan miji ya dawo gida ya gaji, a yi masa tausa, kai malam wane mutum. To amma da yake matanmu sun ƙi, sai matan arna suka buɗe shagunan tausa. Ko baka gane ba? Eh? Matan banza, matan titi suka buɗe shaguna na tausa. Yanzu a garin na akwai shaguna na tausa inda za ka je a samu ta sharɓeɓiyar ƙatuwa arniya ta latse ka inda ta ga dama ta latse, ta ce, "Oga, go change." Ko ba gaba, je ka cire kayanka ka zo, daga kai sai ɗan diras, ɗan pant, ko daga kai sai ɗan gajeren wando, ta latsa inda ta ga dama. Ke kuma tun da wawuya ce ke, ga mijinki an latsa shi kuma ya ba da kuɗi. Wata ta latse miki miji kuma ya ba ta kuɗi kuma ya ce mata thank you. Tun da ke baki da wayo, to ai baki massage. Shi ko massage ai wani sirri ne malam. Eh, wata rana za mu yi karatu a kai. Eh, wani sirri ne mai zaman kansa. So da fatan a ce matanmu na musulmi za su gane mahimmancin wannan. Me yasa ne mana misali? Da yawan mazaje sukan so in sun koma gida a yi musu wannan tausa ne. Muna ganewa? To idan aka ce kana son matarka taimaka tausa, sai kuma ga wani haƙƙinta nata ne da shari'a ya bata, sai ka haƙura da wannan tausa ɗin ka gabatar da haƙƙinta. An fahimci magana? Shi ne mala yake cewa fa'iza kana laka ragbatun fit tarwihi ala nafsika, idan kana da wata 'yar buƙata Ta ɗan jiyar da ranka daɗi, ka ɗan sarara wa ranka. To sai kuma aka ce ga haƙƙin matarka, fa inna alaika haqqan la budda an tu'addiyahu li zawjatika. To fa ka sani kana da wani haƙƙi wanda dole ka ba matarka. Eh, jama'a muna ganewa? Idan kana da matsananciyar buƙata ta jima'i, ta kwanciya, ai namiji yakan shiga wannan halin ko ya zama kawai yana buƙatar kwanciya ta kama shi, kwanciyar kawai yake so. To kakka manta haƙƙin matarka ne kai mata abin da zai sa ita ma sha'awar ta motsa. Mun fahimci karatun? Tunda yanzu karatu muke yi. Shine can maganar Allah da ya ce wa qaddimu li anfusikum. Idan kun zo wajen kwanciya ku gabatarwa kanku me wasu abubuwa na wasanni da kusantar juna wanda zai motsa sha'awar miji ya kuma sake motsa sha'awar mata, ta yadda in aka shiga wannan alaka kowa zai samu gamsuwa. Haƙƙinka ne matarka ta gamsar da kai a wurin kwanciya, haƙƙinta ne ka gamsar da ita a wurin kwanciya. Ba kai kaɗai ka auro ta ita kamar itace ba, a'a, ta gamsu da kai ka gamsu da ita. Jama'a muna ganewa? To ita ba ta da buƙata, da ka dawo aiki kawai sai ka faɗa mata, saboda kana da bukatan yadda za a yi kawai ka zubar da ruwan jikinka, kila ya maka yawa, so kake ka zubar da shi. To yanzu kuma akwai haƙƙin matarka a kanka. Kaga a nan dole ka tsaya ka kula, tun daga nassin Qur'ani, ko ba haka ba? Sannan akwai dalilai da dama banda maganganun malamai. To a nan za ka tsaya ka kula, ka yi abin da ya dace, sai ka gabatar da haƙƙin matarka. Ba a faɗawa mace da sha'awa kaɗai haka nan babu wani tsari. Kaga nan da dama mun faɗi. Ana ganewa? Eh, wani aka samu, wato ɗan uwana ne mutumin ƙauye. Ana ganewa? Yawwa, ɗan uwana ne mutumin ƙauye, sai ya aure, ya samu ya yi amarya. To kaji, to irin auren nan wato da ake yi na wuri, kawai a aurar da yarinya da wuri, sannan a yi aure babu fahimtar juna tsakanin mata da miji, ba yi irin soyayyan nan ba, sai aka haɗa aure. Bayan an haɗa aure aka kawo masa amarya ɗaki, shi kuma yana tashan balaga, babu wata magana da ta taɓa shiga tsakanin shi da ita na soyayya. To ya gama 'yan kewaye-kewayen da zai yi, ga dai amarya zaune, shi ma gashi. To da ya zo sai ɗan yana ɗan yin 'yan dabaru, yana yin 'yan dabaru. Ita dai wannan yarinya bata kula shi ba, bata san abin da yake yi ba, bata san abin da yake nufi ba. Kai kawai da ya yanke shawara sai ya ɗauke ta kawai sai ya buga da ƙasa. Sai ta ɗauka rigima ake yi, sai ko rikici. Da ta ƙwace sai ta dawo gidansu cikin wannan daren. Jama'a muna ganewa? Yanzu kaga asiri ya me ya faru? Shine ya mun haka, ya sake mun haka, kawai sai ya ɗauke ni ya buga ni da ƙasa. To su mutanen gidan sun gane karatun. Ana ganewa? To sai aka ɗauko shi aka zaunar da shi aka saita shi. Eh, ai dole sai da saiti. Ce to kai ba haka ake yi ba, kaji yadda ake yi, kaji yadda ake, kaji yadda ake yi. Akwai lokacin da za a kai ita ce ma za ta buƙace ka. Ana ganewa? Me ya janyo masa irin wannan? Bai samu fannu ta'amul bainar zawjaini ba. Eh, ba saiti. So dole kenan a yi min a ɗora mutum akan saiti. In bai hau ba to akwai matsala. Kuma idan aka samu yara waɗanda ba su saba da wata mu'amala ba, babu ilimin abin, to fa dole sai an bi me? Sai an bi a hankali. Muna gane wannan ko? Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yatafaqqadu ahwala nisa'ihi. Manzon mu annabi Muhammad ya kasance yana bibiyan yanayin halin da matansa ke ciki. Annabi yakan binciki ina wance, ya banganta a tsakar gida ba, ina wance, ina wance. Malam mace, ai wani karatu malam sai mai mace fiye da ɗaya yake ganewa. An fahimta ai? Yawwa, wannan ina gaya muku gaskiya, Mai mata ɗaya bai gane karatun saboda ba a an riga an wuce abin ɗinsa, an wuce level ɗinsa. Yawwa, mata yana daga cikin abin da ke haɗa su kishi tsakanin juna da kafsawa, a ga kafi damuwa da wata. Ina wance, ina wance, yawan tambaya. Mace tana jin izza da jin daɗi, mace tana jin daɗi ta ji kana tambaya a tsakar gida ina wance, sai ta riƙa jin wani. Kawai ka zo tsakar gida ka ga matanka biyu, ƙila su huɗu ne, sai ka ce ina wance da wance. Malam, in tana ɗaki sai ta ji wani irin daɗi, mai gida yana bincike ina take. An gane ai. To amma idan guda ɗaya ce fa, wa za ka tambaya ina wance? Sai dai kai ta kira, kai ta wance, dama ita ce wancan kaɗai, ko ba haka ba? Yawwa, idan ka zo ba wata matar ka tsakar gida ka ce ina wance, wannan abin yana mata daɗi a zuciya. Kana cewa ina take. Matarka ta je unguwa, kafin ta kai ka kira ta a waya, kina ina? A yanzu ina daidai wuri kaza. Sai ka ji tana yawwa, ai shine ya kira. In tana tare da mata sai ta musu alfahari, oga ne ya kira ni, sweetheart ne ya kira ni. To amma kai banza da ita, ta je inda za ta, baka kira ka ji ko ta kai ba, ta daɗe baka kira ba, da yamma baka kira ba, da ka zo ɗaukata a mota da yamma sai ga kawai ta zauna, ta zauna a mota kai ta magana ta banza da kai. Laifin kawai baka buga waya ba ta sakan 30 ka ce ya take. Ana ganewa? To manzon mu Annabi Muhammad ya tafaqqadu ahwala nisa'ihi, annabi yakan bincike yanayin matansa, ina wance, ina wance, ya aka yi, komi lafiya? Haka annabi yake zama da mata. Allah ya sa mu koya. Wa ya tahaddathu ilaihinna, annabi yakan yi magana da matan, ya zauna a tattauna. Malam, rashin fira da mace ba ƙaramin kes ba ne. Wallahi mace na iya kashe aurenta saboda namiji baya hira da ita. An gane ai? Ai ba filin damba ba ne, nan filin soyayya ne. A'a, nan filin soyayya ne. Ka zauna da matarka ka yi hira da ita, to kaji, musamman ma ka auro mai ƙananan shekaru, hira ta baka labari, ai lokacin muna makarantar firamare da ni da ƙawaye na muna wasan ƙasa. Ka zauna ka saurare ta, na yaran naku, listen to her attentively. Ka saurare ta da kyau, ce ta baka labarin wasan ƙasa. Yanzu don Allah, mutumin da yake da matsaloli a rayuwa ana ba shi labarin wasan ƙasa, amma ya kamata ka saurare ta. Ana ganewa? Idan ba ka sauraren ta akwai kes, akwai matsala. Ko me kake bata, wallahi ba ta jin daɗin zama da kai. Ko me kake bata, ba ta jin daɗin zama da kai. Sai dai ta haƙuri. Allah ya haɗa ta da miji mai kama da dutse, tattauran miji. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan saurari matansa, wa yanzuru fi mashakilihinna, annabi yakan bibiyi matsalolinsu. Ke mecece matsalarki? Ka tambayi mace matsalar ta ta gaya ma, ko baka iya warwarewa ba an samu sauƙi. Me matsalarki? Wallahi yau wuni ne da ciwon kai. Ka sha sannu, ka dan dafa kan, in ma kana iya ka dan mai kiss. An gane ai, duk fa burga ce. Ko baka siyo magani ba, wannan kaɗai magani ne. Ciwon kai na wuni, kai sannu, amma yanzu ya jikin? To masha Allah, Allah ya ba da lafiya, kai sannu sannu. Ke kuma fa? Kai a yau ɗin nan ai wuni ne ina mai tabbatar ma da wasu abubuwa kaza. To ni kuma kaza yau wuni ne ina kwaɗayin mangwaro. Don Allah ka ji mangwaro, wai wuni ta tana kwaɗayin mangwaro. Dan mangwaro ai da kin gaya min, barazana fa kake ba iya siyo mangwaro za ka yi, amma da kin faɗa min ai ko yanzu na wuto. To yanzu ya za a yi? A to shikenan ma, tunda dai ka dawo gida a bari sai gobe. To shikenan, ni ma goban zan gani. Kawai ka tambaye ta matsalar ta ta faɗa ma, ko baka yi maganin ta ba a samu sauƙi. Ba daga zuwa ka zo ka zauna a fada ne kake sarki da rawani, a nan wurin cire rawani za ka yi kawai ka shigo a jagwalgwala ka wallahi. Can ana ma gyara kimtsi, nan kuma kana me? Kana gyara kimtsi. Can ne kake excellency a waje, a nan wurin sallau ne kai wallahi. Ba excellency ba ne. Da ka zo a buɗe maka ƙofa, nan kai za ka buɗe mata ƙofa.
Malam, idan ba mace ba, wa za ta ɗauko ƙafafuwanta ta yarɓa kan sarki? Sarki ba mai sarauta mai wuƙan yanka yana zaune, ta ɗebo ƙafafuwa ta zuba mishi, ta ce ɗan lallatsa min ƙafafuwa. Kuma wallahi ya latsa in yana son kashi da arziki. Sai mace wallahi. To wannan abin mata na jin daɗinsa. Kuma ka sani ba ka da mulki cikin gida, kai ba mai mulki ba ne. Inda zaman aure za ka yi lafiyayye, ka gama gwamna, duk abu duniya ana maka jiniya, ta ce ka iso, wallahi yau na wuni ina son a goya ni, dan goya ni. Gwamna fa, dan goya ni. Kuma wallahi ba da wasa take ba. Ce a kai ko baka durƙusa ba, sa gwiwa ka a ƙasa, sa hannunka a ƙasa in hau da kyau. Kuma ta hau. Ita mace kawai soyayya take nema, ita mata aure ce ba aboki ya faɗa ba. Jama'a, ya kamata mu maza mu fahimci haka. Mata da dama in suna faɗa maka matsalolinsu, a inda muka yi daban, su ma inda suka yi daban, halinmu ne bai yi ɗaya ba. Idan ka fahimci mace sai ku zauna lafiya. Shi yasa za ka ga wani talaka ne bai da komi amma yana zaune lafiya, wani ko ga arzikin kuma bai zaune lafiya, saboda bai gano sirrin ba, yana buƙatar a saita shi. Ko ba haka ba? Yawwa, ya gano cewa inda ya yi mulki a fada ake yi da gidan gwamnati da ofis, amma nan wurin soyayya ake yi. Allah ya sa mu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan saurari matsalolin matarsa, wala yashgaluhu shagilun anhunna, baya barin wani abu ya shagaltar da shi game da iyalinsa. Duk abin da annabi zai yi baya shigar da shi cikin lokacin iyalinsa. Ana ganewa? Eh, ai shi na karanta, wa yanzuru fi mashakilihin, yakan duba matsalolinsu, damuwar kowace. Meye matsalaki ta faɗa, meye damuwarki ta faɗa, meye taki ita ma ta faɗa. Sannan daga nan annabi baya yadda wani abu ya shagaltar da shi. Nan kaga da yawan maza mun faɗi a nan. An gane ai? Eh, kaga mutum kamar dodo, wallahi malam. Eh, abin da ya dame mu kawai bukatunmu. Wasu da dama a cikin maza sun ɗauka mace wani inji ne kawai na biyan buƙata idan sha'awa ta taso, da kuma wato wata firinta da ke firintin mutum, kamar wani inji ne da ke firintin 'ya'ya. Ana ganewa ai, da photocopy. Abinda wasu maza suka ɗauki mata, a biya sha'awa su haifi 'ya'ya, daga ba nan ba mace ba ta da wani rawa da za ta taka a rayuwarsa. In ta shigo mai rayuwa ma zai ci mata mutunci. Eh, kuma matan nan ni kai mamaki ma nake yi, irin mazajen nan masifaffu wanda mata ba su ganin dariyarsu. Wai don Allah ya suke za su kwanta da mata? Na dai san akwai kunya ka koma dariya, ai ko baka da kunya. In dai masifaffe ne kai, mata ba su ganin dariyarka, to in ka zo wajen buƙatar biyan buƙata ya kake yi? Kadda ka yi dariya tunda ba halinka ba ne. In ko kai dariya to ya nuna shegantaka ce dama kake yi. Yanzu ya kake yi? Ashe ya kamata a san mutum, a san cinikinsa. Ka zama mai ɗabi'ar wasa da dariya tsakaninka da matarka. Ko da waccan buƙata za ta shigo, to dama za mu ce ta tadda mu je. Eh, za mu ta tadda mu je. Bayan gane magana, igiya ce ta tsinke a gindin me? A gindin kaba. Dama an saba wasa da dariya, an saba guje-guje, to kawai ƙarasawa za a yi. Amma wancan da baya guje-guje, baya sakin fuska, to lallai yanzu sai don da ya fara sakin fuska sai a ɗauka to lafiya, don ba a saba gani ba. Jama'a muna fahimta? To ya kamata mu zama masu koyi da manzanmu Annabi Muhammad. Ya zama mace wani yanki ne na rayuwarmu, ba za mu bari wani abu ya shagaltar da mu game da matanmu ba. Taqulu Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasami. Manzon Allah ya kasance baya fifita wata mata akan wata a wajen abin da ya shafi rabon gida. Rabon me?
Rabon kwana, wannan rabon kwana duk wanda zai ƙara aure ya je yi karatunsa. Rabon kwana, idan za ka ƙara aure ka yi karatun rabon kwana, ka zo wajen waɗanda suke da experience, wanda suka daɗe cikin karatun. Kar ka je wajen liman da ka sani da mata ɗaya, ba abin da ya limancin shi daban, wannan ɓangaren bai san shi ba. Sai dai karanta ma hadisi ya fassara, amma aiki practical malam ne mai mata biyu ko uku ko huɗu, ka rabu da batun liman. To mata liman matan shi ɗaya, a ni ba limamin ku na ce ba. Yau dan limaman masu mata ɗaya nan suna da yawa, a bar karatun cikin rufin asiri kawai. Yawa, ai ina da wanda ya ce da ya gama sabis, duk ina da su limami da ya gama sabis, to daga sabis kuma sai shige wata makaranta, ce da na gama karatu. Ai duk 'yan kame-kame ne ake ko habawa. Ai wata rana za ka ga an wa liman kamun zomo sai kunnuwa da kafafuwa, liman ya shiga hannu. Mu je dai zuwa. To kaji wannan ummuna Aisha take ba da wannan labarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fifita wasu mata akan wasu ame a wajen rabon kwana. Kai ma kai wannan tsarin, shiga ɗaki ƙarfe 6 ne ko ƙarfe 4 ne ko 7 ne. Idan 7 na dare zuwa 7 na daren gobe, idan 7 na dare yau zuwa 7 na dare na jibi, ya danganta da yadda aka yi ittifaki. Amma da zan ba ku wani sirri a nan, da na ba ku wani sirri, amma yanzu zan ƙyale ku sai wata rana. Wannan a'a, to ai ku ba ina, ai abin da yasa ku matsalar ku ke na yan izala. Da muna dan karɓar wani abu hannun mutane mu ba su sirri, amma da kuka zo sai kuka tona mana asiri. Ko ba haka ba? Yawa, ai komi za a baka sai a ce kawo sadaka. To wannan ma akwai buƙatar sadaka. Wannan sirrin zan ba ku shi, amma ba haka nan ba, sai an neme ni a gefe. Yawa, a neme ni a gefe za a ji wannan sirrin. Don haka ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fifita wasu mata akan wasu wajen rabon gida, wajen rabon kwana. Yana daga cikin inda ake samun rigima. Kuma ka san yadda za ka saita ko da tafiya kai. Mace kana kwana bibbiyu a ɗakin matanka, sai kai kwana ɗaya sai kai tafiya, in fa ka dawo sai ka cika mata ɗayanta. Wannan shine gaskiya kuma shine adalci. Muna ganewa ai. Sai dai ko idan da ita kai tafiya, to kuma ba a dawowa a tafi ɗakinta, kuma ka ji wani abu. In kai tafiya da ita, to kuma in aka dawo, to wanda za ta karɓi girki bayanta sai a tsallaka can wurin. Amma a ce kun dawo tafiya kuma ka ce to dama akwai bashin kwana ɗaya, to dama kwana nawa kai wajen tafiya? Ko kana so sai an fallasa? Jama'a muna ganewa? To irin waɗannan karatuttukan su ba a littafi suke ba sosai, an fi samun sa a yanayin experience yau da gobe. Yawa, saboda bayan an karanta abu akwai abin da ke tasowa na ilimin yau da gobe, to sai ka ɗauki izina, yanzu ya za a yi a warware wannan matsala. To dai manzon mu Annabi Muhammad ya kasance baya fifita wasu mata akan wasu. Wa kana yatufu alaina jami'an kulla yaumin. Annabi ya kasance yana zagaya mu matansa gaba ɗaya. Ashe kaga ba laifi ka shiga ɗakin matanka ko ba nan kake ba. Shiga ɗaki bai zama laifi ba. A ce kuna matan mutum ɗaya amma ba zai iya shiga ɗakunan matansa ba, to zaman da kuke tsakaninku ba zama ba ne mai daɗi. In dai zama mai daɗi ne, ya dai shiga ɗakin matarsa ya gaida ta, ya ga yadda ta kwana, wannan bai zama laifi ba. Ana ganewa? In dai gaskiya ne a gaisa daga bakin ƙofa mana, da aka shiga ciki mai aka je yi? Ta ikon Allah. Eh, ita fa mace in so samu ne kada ka ƙara aure. In ka ga mace na murna ka ƙara aure, to ƙanwata ce ta yi kwante a gida ba a aure ta ba. In aka same mata za ta so a bashi, a nan ba matsala, ko ɗiyarta. Amma in ba haka ba, in ita za a ƙaro mawa, malam, in za ka sauke ƙur'ani kai tafsirin shi gaba ɗaya, mace ba ta san ƙarin aure. Ana ganewa ko? Yawwa. Sai ɗai ɗaya. Yaushe ne muke tare da wani bawan Allah, ɗan uwa mai alkhairi, muna tare da shi ko ina ga Asabar ne muke tafiyar nan malam, Asabar ko? Ya ba mu wani labari na matarsa mai siffar 'yan aljanna. Ya aure ta sai ya samu yanayin rayuwa, Bai iya ƙara aure ba har bayan shekara 16. Kaga wannan ai an yi jinkiri. Suna nan tare shekara 16, ana nan wata rana sai ya gaya mata cewa to abin nan da muke magana yau da gobe na ƙarin aure fa ya taso. Don haka me kike so in yi maki na kyautatawa? Sai ta ce babu abin da nake nema kai min, duk abin da miji ke wa mata ka gama yi mani, babu abin da baka yi mani ba a wannan duniya. Kaga wannan alama ne na mata kware, mata kirki. Duk mata da take iya buɗe baki ta faɗa wa mijinta cewa duk abin da ake yi a duniya kamun, kaga ai ƴar ƙwarai ce, ta samu tarbiyya, diyar manya ce. Ta ce duk abin da miji ke wa mata ka mani, don haka ba abin da nake buƙata a wurinka sai abu ɗaya. Abu ɗaya. Ya ce menene kike so? Ta ce so nake ka riƙe ni bisa amana. Ina son ka riƙe ni bisa wannan. Da mata suna ganewa wannan kalmar wallahi ta fi duk bala'in da zaki yi. Wanda ya ce amana ya riga ya karya zuciyarka. Amana ba wasa ba ce, ko da wada yare aka faɗe ta. Iya abin da take nema a gurinsa ya riƙe ta bisa amana. Jama'a muna ganewa? Baiwa Allah nan aka yi auren nan bata tada masa hankali ba, bata nuna ɓacin rai ba, bal da aka tashi aka yi auren ta yi masa ɗinkuna da yawa, ta yi wa amaryarsa ɗinkuna, ta ba ta kyaututtuka da turaruka da abubuwa, kuma suka zauna lafiya. Har yau suna zaune lafiya, gidan yana cikin alkhairi. Ran Asabar ɗin nan muna tare yake ba mu wannan labarin, matarsa da yake aure. Ai idan aka wayi gari mijinki zai yi aure, kika yi haƙuri sai ya koma siriki, kunyarki zai riƙa ji. Amma idan kika tada hankali, ɗayan biyu ne zai faru ko uku, ko dai auren ki ya mutu, ko ba haka ba, ko na biyu a yi auren baki da mutunci, auren ki yana nan darajar ki ta zube, ko abu na uku a wayi gari baki da mutunci wajen wadda za a aura. Ba shi ke faruwa ba? Shi ne. Don haka kwantar da hankalin uwar gida yana da mahimmanci lokacin da miji zai ƙara aure. Kuma kullum ba za mu daina cewa a ƙara aure ba, saboda yadda ake da adadi na mata ya yi yawa. To kaji kuma maza sun zama kamar raggaye, hada limamai, magana ta gaskiya. Yauwa, a to duk limancin mutum ya zauna da mata ɗaya mala, ai matsala ce. To Allah ya ba da iko a ƙara liman da mata ɗaya malam. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagayawa cikinmu gaba ɗaya matansa, faye da nomin kullum ra'atin, kowace mace annabi je kusa da ita min gairi masisin, amma baya kusantarta. Muna ganewa? Ba wai kusanta yake yi ba, yana dai zuwa ɗakunan su ya gaida su ya ji yadda suke, ba tare da yayi wani abu ba. Mun fahimci magana? To kai ma ka tsaya nan, yawwa, kar ka wuce nan. Haka annabi yake yi, ya ta zagayawa ɗakunan matansa hatta ya bulugallati ko huwa yawmuha, har ya kai ɗakin matar da yau ɗakinta zai kwana, fa yabita inda ha, sai ya kwana anan. Annabi ya je ɗakin wannan ya zauna da ita ɗan wasu lokuta mintoci, ya je ɗakin wannan ya saurare ta, ya je ɗakin wannan. Idan ya je inda zai kwana, to da ya saurare ta shikenan sai a kwanta, kuma shikenan sai Allah ya kai mu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu Anas ibn Malik, Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yake cewa kana lin nabi sallallahu alaihi wasallama tis'u niswa. Annabi yana da mata tara. Haramun ne wani ya wuce mata huɗu. In dai igiya aure ce, mace huɗu kake iya aure, ba ka iya wuce mace huɗu, sai dai ka tsaya kan mace huɗu, sai dai ko kwarkwara. Ita kuma akwai hanyar da ake samunta, ko ka siya ko ka kama a yaƙi. Ni ban ma dai san ko akwai ba. Jama'a muna ganewa? Ba a wuce haka. Wannan shine kuma adalci, shine abin da shari'a ta tsaye da kai. Annabi da yake yin mata tara fiye da mace huɗu, wannan khususiyya ce da ta shafi annabi shi kadai. Fa kunna yajtama'na fi kulli lailatin fi baitin lati ya'tiha, ko haka ne?
Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taruwa a ɗakin matar da Annabi zai kwana. Idan yau ɗakin ki za a kwana, sai a yi miki kara a zo, sai a haɗu a tattauna a ɗakin ki. Malam, in kana da mata da yawa kansu ya haɗu, kafi kowa jin daɗi. Idan kansu bai haɗu ba, kai malam, za su caza ma kai. Kullum kana shan maganin hawan jini. Ko ba gane ba? Amma bari kan ba da tsoro a wuce wannan. Matan sukan taru a ɗakin ɗaya daga cikin matan manzan Allah, yanzuru ilaihinna wa yatahaddathu ma'ahunna. Annabi yana kallon matansa kuma yana tattaunawa da su. Wato jama'a, idan Allah ya sa kai mata huɗu, ana fahimta? Kai mata huɗu, ka zo ka tara su, ku zauna ga ka ga su, kai malam, sai ka ji kamar ka dan shiga aljanna. Abin yana da daɗi. Eh, da kuma ka gane ba? A ce matanka huɗu kila ko uku, ka dawo aiki, duk a zo a taru wuri ɗaya, in so samu a ci abinci tare, in ka ɗan shigo da wani abu na gyaran baki, a taro a ɗan tattauna, ana ci ana sha tare, da ɗan wani ka kawo ice cream kuke ca ko me, ka kawo wancan, ka kawo wancan, a ɗan ci a ɗan tattauna, sai kowace ta je ɗakinta, sai da safe ko a haɗu gobe, ko baka gane ba, sai ka kwana a nan. Wannan karatu ne a nan bai samun wurin shiga, a nan bai samun wurin shiga. Eh malam, mata huɗu ba karaman ni'ima ba ce. Mata huɗu, Allah ya sa kana da mata huɗu, ba karaman ni'ima ba ce. To kaji liman, idan ka je ba za ka dawo ba, idan ka je ba za ka yadda ka dawo ba. To kaji, kuma wannan sirrin zan ba ku shi kyauta, wancan ɗayan sai kun neme ni, amma wannan zan ba ku kyauta. Wallahi jama'a, dangane da wato fahimta ta yau da gobe, ni abin da na fahimta, ana ganewa, abin da mutane ke tsoro a mata huɗu ba shine abin tsoro ba. Idan rikici ya harɗe tsakanin mata huɗu ko mata uku suna da yawa, wannan ne damuwa. Amma in ba wannan ba, duk abin da kake tsoro Allah ta'ala zai iya maka shi. An gane ai? Su dama mata, asalin al'amari mata cin abinci gare su. To suna ci, Allah yana baka kana basu, suna cin, Allah yana baka kana basu. Ɗabi'atan mace ta fi namiji cin abinci. Ka je kuma ka bincika. E, mace tana iya sa abinci ya soro ta cinye abinta, ba ta da matsala. Kuma sannan ta ci gaba da cin wannan, tana cin wannan, duk wannan ba zai baka matsala ba. Wannan ina ba ku sirrin nan tabbas, kana ƙara matan kana ƙara ƙarfin gwagwarmaya a ƙwarai kuwa. Malam, kai da ka duba ka ga mata kitin kitin guda huɗu a gida ka basu, za ka je ne ka ce ka dawo hannu haka? Ai dole kai shiri. Idan kana da aiki gaban ka, ka fi tashi tsaye. Amma in ba ka da aiki, sai ga mutane muri ya kwanta. To kaji, a to ya ce maka dan mutum ya ci da kansa gwaninta ne? Kar ka ci da kanka, ka zauna da yunwa. Wanda ya ci da kansa bai yi gwaninta ba. Wanda ya ci da kansa ya ci da wasu, wannan shine ya gwaninta. Mata huɗu, wahalarsu saɓani, wannan shine wahalarsu. Amma abin da ake tsoro na yawan ɗawainiya ba shine ba. To kaji, ka je siyan slippers ka siyo huɗu. Don haka da kaga wani yana siyan slippers ɗaya, ko kallon shi ma za ka yi. Kai kana babban harka, yana ya ƙarama harka. Ai kai babban harka kake, ko ba haka ba? Ya sai atamfa guda, kai kuma ka ɗauki ɗaya ka ɗora, ka sake ɗauka ɗaya ka ɗora, ka sake ɗauka ɗaya ka sake ɗauko ɗaya ka ɗora. Haba malam, ai babban goro. Haba wane mutum? Jama'a muna ganewa? Ba abin da zai faru da kai, babu shi, hankali kwance. To kaji, kawai dai abin da za ka yi shine ka rayu daidai ƙarfinka. Akwai mutumin da bayin shi ma ni ƙila fi gidana kyau, bayin da yake wanka, ko ba haka ba? Haka Allah ya bashi arzikinsa, ya ji daɗinsa. Ni ma inda nake daidai ni kenan, ya yi min daidai. Eh, kuma Allah ya yi min, na gode mashi, sai in zauna a nan.
Kuma za ka samu mata daidai kai. Ai wani dan uwanku ne, dan boko liman, shi ne ta ba shi amsa. Malam, malam, mata huɗu. Ya ce ai ranka ya daɗe, matar ka ɗaya expenses ɗinta ya fi na mata hudun. Expenses na hajiya, eh, ko ba haka ba ne? Tsadar kuɗin da take ci wannan guda ɗaya tak, casashin da take yi, malam, ni na fi shi samun sauƙi, ko ba haka ba? Yawa, wannan guda ɗayan da kake gani mai cin kuɗi ce, babba ce. Yawa, ai kamar mota ce, malam, da kaji wani ya taka mota bu, kai kasan yana taka kuɗinsa, ko ba haka ba? Ai mota mota ce. Wani ya wuce da wata Toyota ko Golf ya lalace 6,000 ya gyara, wani ya kai gyaran motar shi a ce 250,000. Akwai wanda na san ya taɓa yin gyara a rana ɗaya a gabana ya gyaran 800,000. Kaga wani ai jari ne ga wani, 800,000 a rana ɗaya, kuma ba wani abu can can ba. Saboda me? Shi motar tashi babba ce, irin ta ya auro. Nan ma mutum ya auro hajiya, ko ba haka ba, sai ka ga kuɗi suna zirarewa saboda matsayin hajiya. Amma idan mutum ya auro daidai shi kuma sai shi ma ya zauna lafiya. To ka ji karatu. Yawwa, wannan na baku sadaka. Eh, don haka a ƙara dagewa. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauraron matansa. Jama'a, mun fahimci wannan saƙon? Idan shugabanmu Annabi Muhammad yana sauraron matansa ya ji bayanansu, yanzu kai ka kai Annabi addini da zaka ce saboda kai malami ne ko saboda kai kaza ne baka da lokacin mace? To Annabi yana da lokacin mace. Kuna gane magana? Annabi yana da lokacin matarsa. Kai ya aka yi baka da lokacin matarka? Kila ma kwara ɗaya ce. Annabi yana sauraron mata. Allah ka ba mu iko mu kiyaye. Watashku imra'atun zawjaha fataqulu, wata mata ta kawo ƙaran mijinta, ga abin da take faɗi. Ta kawo ƙara, sai a saurara lima. Take cewa li darratani fil baiti, matsala ta ina da kishiyoyi guda biyu a gida. Kun gane kukanta? Matsala ta ina da kishiyoyi guda biyu a gida. Matsala ta kenan. Kishiya nawa? Guda biyu. Al-computer one net. Matsala ta kwamfuta da intanet. Ko ba ku gane ba? Da kwamfuta da intanet ba su bari mijina ya ban lokaci. To kaji akwai research. Ta ce to wa'annan su ne, ni kaɗai ne hannun mijina, amma na samu kishiyoyin nan guda biyu sun matsa mani. Kishiyoyi guda biyu. Ai ba sai na yi bayani ba. Take cewa la ya turkuhu ma zauji illa min ajalin naumi. In kaga mijina ya tashi akan kwamfuta bacci zai yi, ba wuri na yau ba. In kaga ya rabu da waya bacci zai yi. Wa idza tahaddatha ilayya marratan la yuhaddithuni illa amma ra'ahu wa shahadahu fi shabakatil internet. Idan ma mijina ya tsaya ya fira da ni ko da so ɗaya, to baya fira da ni sai dai akan labarin abin da ya gani a intanet. Yau kin ga abin da na karanta kuwa? Yau kin ga bidiyon da aka sako kuwa? Ya taban labari ba na soyayya ba, rigimar da ya gani a intanet. Intanet ya cinye min lokaci, yanzu ma ya zo ɗakin nawa intanet ɗin yake gaya mani. Wannan magana ta saboda Allah, ai kaga don haka muke, ko ba haka muke ba? Magana ta saboda Allah, illa man rahimahumullahu. In kaɗan ne mace na maka magana kana latsan waya, eh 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 eh, me kike cewa ma? Mata ba su son wannan magana fa nake maka. Me kika ce ma? Dan fara daga farko. Ta fara daga farko ka ji kilin wani abu ya shigo, ina zuwa, excuse me. Ba shine ba shiga baturi. Wa tashku ukhra min zawjiha, kai wata matan mata kawo karan mijinta, ita ma ga abin da take cewa. Ta ce zauji ya ishu fi jaziratin ma'azulatin anna, mijina yana rayuwa a wani garin da baya tare da mu gaba ɗaya, yana wata duniya can, Mijina yana rayuwa a wata duniyar da ma'azula, a keɓe daga inda muke. Mijina ba ya tare da ni. Eh, ya'ti min amalihi, da ya dawo daga aiki, fa yadkhulu maktabahu wa yaghliqu alaihi babahu, sai ya shige ofishin sai rufe ƙofa. Wai ofis ne cikin gida, aikin da ka yi a ofis bai isa ba. In ya zo gida sai ya shige ofis ɗinsa sai ya rufe ƙofa. Mace ta caɓa ado tana so ka zo ka gani, ka yi sharhi, ka yi bayani, in ma da kyauta ka ba da, baka ma zo ba. Har ta gaji ta cire adon ta je ta yi bacci. Haka ba a kyauta ba, zamantakewa ba ta yi ba, baka ba da haƙƙi ba, haƙƙinta ne ka saurare ta. Ta ce mijina idan ya shige ofishin nashi, wala ya khruju ilaina illa min ajalil akali aw an-nawm. In kaga ya fito, bacci zai yi koko abinci zai ci. Kenan abinci na da lokacinka, bacci na da lokacinka. Lidarajati anni nasitu annahu ya'ishu ma'ana fi baitin wahid. Kai an kai na manta wai mijin nan nawa gida ɗaya muke rayuwa, na ma manta. Ana samun wannan ko ba a samu? Jama'a, don me muke karatun nan? Eh, don mu gyara. Haka ne? Wallahi jama'a, wasu lokuta ina buɗe karatun nan ne don mu fahimce shi, ba sauri nake ba. Idan zan yi kalma ɗaya biyu a gane, gida ya canja, to an samu nasara. An fahimta ai? Ba dogon ai ta zura fassara ba shi kadai ba ne, muna buƙatar mu gane me ake nufi. Kuma daga cikin matsalar mu yanzu hada gidan aure, gidajen mu sun ruɗe, al'amura sun shiga wani yanayi. To kaji kowa zai iya cika littafi kan matsalar gidan shi, gani yake kawai matar shi ta fi kowace rashin kirki, shine bai dace ba. Kai ka ce shi na kirkin ne, wa ba ka ba? Gani kowa yana ganin matar shi ta fi kowa rashin kirki, kowa ya dace da mata ban da shi. Idan yana maka bayani yadda ka san shi na ƙwarai ne, alhali shi ɗin ma za a cika littafi a kansa, ba mai kirkin ba ne. Ana dukan juna ne a duhu. Shi yasa muke wannan karatun. Yadda ka ji ana faɗin laifin maza ɗin nan ko, to za a kai kan na mata, su ma za su ji nasu. Allah ya ɗora mu kan daidai. Insha Allah nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.